Ba yadda ba a yi da ni ba in kai bawan Allah nan kotu ba.
Kai ko je ka kotun mana, ka je kotun.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Malam Alƙali Zaria fa yayi zazzafan martani wa Ƙofa, inda ya masa martani kan cewa in ya ga dama ma ya je gaba da kotu, saboda babu kotu da ta kai ta Allah. Sannan kuma shi Malam Alƙali Zaria ya bayyana wa Ƙofa cewa shi ya dogara ga Allah ne, bai dogara ga kowa ba, saboda haka baya tsoron komai. Wannan labari da ya fito ne daga kafafen sada zumunta, inda Arewa Bloggers aka dinga ya maɗiɗi da wannan bidiyo na martanin da Sheikh Alƙali Zaria ya yi wa Ƙofa. Wannan dai abu ya faro asali ne kan rikicin tax reform, wato wannan rikici dai na haraji wanda ake so, wanda gwamnatin Tinubu ke so ta sabunta, wanda Malam Alƙali Zaria baya goyon bayan wannan tax reform ɗin, amma shi kuma Ƙofa na goyon baya, wanda hakan ne ta fara haɗa su har rikicin ya fara. To bayan wannan rikici na tax reform kuma, daga nan sai wasu abubuwa suka auku, inda aka ga wani faifan bidiyon Ƙofa ya fito ya yi magana. Ya ce akwai waɗanda suka ce masa ya je kotu, ya kai ƙaran Malam Alƙali kotu, ya je kotu, amma ya ce ba zai je ba. Wanda wannan bidiyo shine Malam Alƙali ya yi wa Ƙofa martani a kansa kan cewa ya je shi kotu, saboda babu kotu da ta kai ta Allah, kuma shi Malam Alƙali baya tsoron kowa sai dai ya faɗi gaskiya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Ba yadda ba a yi da ni ba in kai bawan Allah nan kotu, ba yadda ba a yi da ni ba in maida masa martani.
Jiya na ma ji jawabin wai shi Kofan, wai ana ce da shi ya kai ko je ka kotun mana, ka je kotun, ka je kotun mana. Kana ganin ko da kotun taku ce kana cikin gwamnati da kai da alƙalin Allah ba zai kashe ku ba? Wannan bala'in da za ku jefa al'umma, ka miƙe zumbur, ba wanda ya aike ka, ba wanda ya sa ka, baka wakilci kowa ba. Ka cuci 'yan Kiru, dama ga su a Kiru, ka jefa su cikin kiru-kiru, ka hayinci na Bebeji, ka cuci jama'ar Kano, ka cuce mu mu 'yan arewacin Najeriya. Ya kana wani jawabi an ce ka je kotu, tafi kotun, zo kotun. Raina wa mutane waye, kun ɗauka ba mu san me muke yi ba. We are well educated wallahi. Mu wayayyu ne, ba gidadawa ba ne mu. Kuma wallahi muna addu'a akan ku. Wallahi wallahi, ko ku janye wannan maganar ko ku jira ku gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron addu'o'in mutane guda uku. Na farko Annabi ya ce da'watul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta. Ku kun san kun zalunce mu. Wa da'watul musafir, da addu'ar matafi akan.
To bari mu leƙa comment section ɗin mu ga me da me aka tattauna. Inda daga farko Mariam Collectibles ta ce, faɗa da malam ba riba, ko fa ba abun da kake tsinanawa. Sai daga nan kuma JDVIP ya ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsawon rai mai albarka. Sai daga nan kuma Muhammad Textile ya ce, wannan gaskiya ne malam. Kana daga nan kuma Muhammad a Northern Viral TV ya ce, malam ya ce we are well educated, mu ba gidadawa ba ne mu, ƙwarai kuwa malam ya faɗi gaskiya. Sai daga nan kuma Salim Bello ya ce, gaskiya ne malam. Kana daga nan kuma Usman Sunusi ya ce, Allah shi ƙara lafiya malam. Sai daga nan kuma Sadiq Chune ya ce, gaskiya ne malam, faɗa musu dai. Sai daga nan kuma Zainab Usman 5630 ta ce, Allah ka sa ta dawo hannun malam. Allah ƙasa ta dawo hannun malam. Ok, Allah ƙasa ta dawo hannun malam. Amin, in alheri ne. To wannan dai su ne kaɗan daga cikin comment section inda muka gani kan rikicin Ƙofa da kuma Malam Alƙali Zaria. To wannan abu dai na tax reform ya ɗaga wa mutane hankali, inda mutane suke ganin kaman wannan tax reform ɗin ba zai amfani al'ummar Najeriya a matsayin komai ba, wanda hakan ne ya jawo rikici tsakanin malamai da malamai, ɗalibai da ɗalibai, da kuma 'yan ƙasa da 'yan ƙasa. Mabambantan ra'ayoyi dai aka yi ta bayyanawa. To muna fata Ubangiji Allah ya sa duk wani abin da yake da amfani mu same shi kuma a tabbatar da shi. Duk abin da zai zama mana fitina da matsala, Allah ya tsare mu daga shi. To ma sauraro, ku rubuta min a comment section, shin me ra'ayinku game da wannan abu da ake yi na tax reform? Kuna goyon bayan Malam Alƙali Zaria ko kuma kuna goyon bayan Ƙofa?